Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa batu akan kama Aminu J Tamboy da ake ta cece kuce a kafafen social media. To dai Aminu J Tamboy ya fito ya magantu dangane da batu da ake ta yi na cewa an kama shi. Ya fito ya magantu a kai. Nadama ta ɗebi Aminu J Tamboy a cikin kalamansa, daga ji ma za ma ka san nadama ta ɗebi Aminu J Tamboy domin abin da ya bai dace ba, inda yake bayyana wa mutane wannan waƙa daman da ya zazzagi shugaban ƙasar Nijar ya yi ta ne a tun kwanakin baya, amma yana neman afuwar shugaban ƙasar Nijar da ya yafe mai da wannan waƙa, kuma in Allah ya yarda zai goge wannan waƙa. Amma dai duk da haka dai wannan batun wannan goge wannan waƙa, in ji mutane suka ce ai bai taso ba, tunda waƙa ta riga da ta kera da duk duniya ma gaba ɗaya. To amma dai a yanzu dai an nemi alfarmar Dauda Kahutu Rarara da Hamisu Breaker da su daure su ba wa shugaban ƙasar Nijar haƙuri dangane da matakin da yake shirin ɗauka a kan Aminu J Tamboy. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Nadama ta ɗibi Aminu J Tamboy dangane da waƙar da ya yi wa shugaban ƙasar Nijar a kwanakin baya. Wannan waƙa dai ta daɗe a kwanakin baya don ba a san da wannan waƙa ba sai a 'yan kwanakin nan. Amma a yanzu dai wannan waƙa ta yi trending a kafafen social media, inda 'yan ƙasar ta Nijar sun fara kaguwa da irin abubuwan da 'yan ƙasa ta Najeriya suke yi musu a kan shugabansu, inda suke cewa su a duk inda suke ba su taɓa zagin shugaban ƙasar Najeriya ba ko sun ci mai mutunci, amma su yanzu ana zagin shugaban ƙasarsu. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku sahihan labaran.